Jiya jiya da daddare ina jin a ofis ɗinsa ya fitar da takarda a je a zagaya kasuwa a gayawa duk mutumin da yake kashi a kan hanya da wanda yake fito da kaya daga shagonsa bakin hanya su kwashe. Me takamarsa? Ya ce ba za mu haɗa neman kuɗi da haramci ba. Me haramci? Tabariji, goggoyya tsakanin maza da mata. Suwa suka jawo mana tsohon shugabanci? Sun zo guraren da yake hanya ce ta al'umma sun giggine shi bisa san ransu saboda son zuciya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Sunana Abdulwahab Adam, an fi sani na da Fatigation, kuma ɗan koli a kasuwar Ƙofar Wambai.
To Malam Abdulwahab, da me kake tafe?
Abin da ya kawo ni wannan guri shine zuwa mu gode wa Allah bisa ni'imar da ya mana ta tabbatar mana da kujerar mai girma His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf a kotun koli. Sannan kuma mu yi masa godiya ta musamman bisa karamci da girmama mu da ya yi mu 'yan kasuwa, ya ba mu shugaba ciyaman ɗan cikinmu, Alhaji Nasiru Ahmad Wali Ɗan Cana. Saboda haka wannan ni'ima muka zo mu gode wa Allah, sannan kuma mu yi kira ga shugabanci na kasuwa tsoho bisa abubuwan da suke yi wanda yake ba daidai ba na musguna wa 'yan kasuwa da waɗanda suke zaune a rumfuna wanda gwamnati ta ce kowa ya tsaya cak a kansu. Saboda haka wannan sabon shugaba da muka samu, Alhaji Nasiru Ahmad Wali Ɗan Cana, muna yin kyakkyawan zato na alkhairi a kansa, domin juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Duba da irin yanda ba na mantawa a satin da ya gabata 'yan kasuwa suka zo da koke a irin rumfunan nan da aka yi na hanya waɗanda aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Wasu sun zo a irin gininsu na son zuciya ma sun bar gurin da suka bar shi a matsayin hanya. But the end, yanzu gwamnati ta zo ƙarshe, ana so a ci a yi sherin la tafiyar ƙarshe, kiɗan ƙarshe. Saboda haka sai suka zo wannan hanya suka ce waɗanda suke rayuwa a gurin nan su ba da 200,000 ko su tashi, saboda me? Sun siyar da gurin za a yi kwantenoni, kuma wannan hanya dubban al'umma ne suke wucewa a kanta. Suka zo suka ce a tashi saboda me? Su siyar da gurin su karɓi kuɗi. Da saƙo ya zo mai girma ciyaman, alal aƙalla wannan rana ya burge ni, kuma daga wannan rana na ƙara sa ƙaimi akan cewa yanzu muna da yaƙini Ƙofar Wambai ta samu shugabanci. Take ya taso ya tsawatar ya hana a yi wannan gine-ginen. Yanzu mutanen da suke rayuwa a wannan gurin 'yan tebura, abin tausayi, wani jarinsa bai fi 120, 130 ba, ka zo ka ce masa ya biya kuɗi 200,000. Ya ilahi, ya za a yi a rayu a haka? Rayuwa ta kashin dankali. To su irin wa'incan shugabannin, su wannan su ne burinsu, su rayu da jinin na ƙasa, su rayu da jinin na ƙasa.
Amma an ce wai kamar rashin wato haɗin kai a wannan kasuwa ta Ƙofar Wambai shi ke janyo wani lokacin akan samu irin wannan rarrabuwar kawuna.
To haƙiƙa ba zan ce maka haka ne maganan ka ba haka ba ne, akwai ƙarancin haɗin kai a kasuwar. Amma yanzu wannan ciyaman ɗin da ya zo yana yin iya bakin ƙoƙarinsa gurin haɗa ƙungiyoyi. Wato ka san kasuwar tamu ce wata irin kasuwa ce, department ne da yawa, kalolin sana'o'i ne da yawa. Amma Wali Ɗan Cana ya zo da manufofi da ajandodi masu kyau wanda zai ciyar da kasuwar nan gaba. Saboda haka ina ganin da akwai kyakkyawan zato da yaƙini wannan Wali Ɗan Cana zai iya haɗe kasuwa guri guda. Kuma waliyin da nake gaya ma fa waliyi ne fa ba na baki ba. Saboda me? Jiya jiya da daddare ina jin a ofis ɗinsa ya fitar da takarda a je a zagaya kasuwa a gayawa duk mutumin da yake kashi a kan hanya da wanda yake fito da kaya daga shagonsa bakin hanya su kwashe. Me takamarsa? Ya ce ba za mu haɗa neman kuɗi da haramci ba. Me haramci? Tabariji, goggoyya tsakanin maza da mata. Suwa suka jawo mana tsohon shugabanci? Sun zo guraren da yake hanya ce ta al'umma sun giggine shi bisa san ransu saboda son zuciya. Yanzu ciyaman ya ce sai an tsaftace wannan kasuwar.
Mata kasuwan nan kasuwar su ce ta lalurar su, saboda wannan kasuwar dole mata sai sun je. Akwai kayan mata na sirri kala kala, kamar dole amarya sai an kai ta kasuwar nan, za a kai ta shagon Wali ɗan Cana, za a haɗa mata kayan kicin. Daga nan za ta je 'yan koli, tana so ta je rumfar fatigation ta siyi kayan hodoji, za ta je rumfar Kindim ta siyi sarƙa, za ta je gurin Abdullahi ta siyi yari. Kaga saboda haka wannan kasuwa ce ta mata, dole mata ne sai sun je. Saboda haka muna so a tsaftace ta, baƙi su zo su siyayya cikin kwanciyar hankali, mu ma 'yan kasuwa mu yi kasuwancin mu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Insha Allahu akwai kyakkyawan zato akan Wali ɗan Cana.
To amma wani su ƙoƙari za a yi musu ƙanana 'yan tebura wanda gashi an gina kasuwar balle su samu gurin da za su yi kasuwancin nasu?
So alhamdulillah, mai girma ciyaman abubuwan da yake ta yi kenan, don yanzu face abin da ya fara cewa so yake ya samo wa kasuwar ingantaccen tsaro. An samar mata ingantaccen tsaro kamar yadda nake gaya ma waɗancan hanyoyin da ake zuwa a blocking ɗinsu. Ita kasuwa babu wani guri da yake lungu sai dai in ba a shiga ba. Muna nan muna tsare-tsare inda za mu duba masu ƙaramin ƙarfin nan, muna magana da hukumomin Karota, su ma muna samun complain, za mu samu mu shawo kai mu daidaita yanda ba mu shiga aikinsu ba, kuma yaran nan da suke kasuwanci a gurin nan ba su matse hanya ba, su ma su nemi abin da za su yi. Saboda a wannan gwamnatin, gwamnati ce wadda take da manufa, koyaushe tunaninta ya za a yi kan mutum ya zauna, kar mutum ya zauna. Saboda haka ciyaman yana nan yana tsare-tsare inda za mu tsara mu ga yiwuwar inda za a ce nan rukuni ne na 'yan tebura mall inda suke yin rayuwa. Amma rayuwa a kan hanya yanzu in gaya ma akwai baƙin da da yawa kana bin mutum kuɗi ya saba zuwa rumfarka, yanzu ya taho da nufin zai zo rumfarka, gine-gine duk sun kare, ya rasa ma ta ina zai je ya je gurinka. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ba. Baƙo yanzu da baƙo da mai kai kaya duk expensive ya ƙaru. Da tirela tana shiga wannan layin da nake ma magana, amma yanzu ba zai yiwu ba. Ƙurƙura ma ba za ta shiga ba, kura ma ba ta shiga. In kura ta shiga an dinga a gafara a gafara. Ina jin ciyaman yana fito da wani tsari na taƙaita zirga-zirgar kura daga kamar ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Alal aƙalla dai tun da yanzu ofis ɗin yana jiran rantsuwa ta ƙarƙashin mai girma kwamishinan kasuwanci Commerce Alhaji Abdullahi Abbas Sani Abbas. Idan ranar Asabar muke sa ran za a zo a rantsar da wannan ofis. Idan an rantsar da ofis, ofis ya tsaya da ƙafarsa, an ci gaba da gudanarwa. Duk da yanzu ma a cikin aiki ake koyaushe. Don jiya ma ina ga mai girma ciyaman bai bar ofis ɗinsa ba sai ƙarfe 11 na dare. Duk menene mafita, ya za a kawo kasuwan nan ci gaba? Inda muka gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokacin. An ce idan ƙungiya kuka haɗa kuna so ku ba da ajiya ta kuɗi, to kuna dubawa ne a cikin ku wane ne wanda kuɗin da za a bashi yana da waɗanda suka fi su. To saboda haka muke ganin alhamdulillah, insha Allah wannan Wali ɗan Cana insha Allah za a samu abin da ake so a gurinsa. Don yanda na fahimce shi duba da kalmominsa da aikinsa a aikace, shi abin da yake so kafa tarihi, rubuta sunansa yake so ya yi a kan dutse, Hibzul Gulami. Haka yake so ya rubuta sunansa a kan dutse. Kuma yanzu abin da ya na shekaran jiya, na wancan satin da ya wuce, ai abin alfahari ne, abin a taya shi murna ne. Idan ka ɗauko hadisul ƙudisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ga wani mutum a cikin aljanna yana jujjuyawa saboda sare wata itaciya da ta kasance tana cutar da mutane a hanya. To wannan ranar da ya je yayi wannan jihadin, mutanen da suka yi farin ciki Allah kaɗai ya san adadinsu. Dubban miliyoyin mutane ne suke shige da fice a wannan kasuwar. Kasuwar mu international market.
To ina saƙonka watakil ga 'yan kasuwa da kuma masu shigowa cikin wannan kasuwa sayayya?
To alhamdulillah, saƙona ga 'yan kasuwa shine a daure a bawa shugaba goyon baya, a bi dokokin da ya kawo, saboda insha Allah dokokin da za a kawo dokoki ne waɗanda za su ciyar da kasuwa gaba. Sannan kira na ƙarshe, waɗannan mutanen ku sani yanzu lokaci ne na canji. State government gaba ɗaya ba iya kasuwar Ƙofar Wambai ba ta karɓi canji. Lokacin irin wannan mulaka'un na da mulkin gargajiya ya ƙare, ya kamata ku haɗa ƙafafuwanku. Sannan kira mai ƙarfi akan 'yan kasuwa da suke rayuwa a gurin nan da ku ji, kada wani ya ƙara zuwa ya ce a bashi kuɗi, kada wani ya ƙara zuwa ya ce ku bashi kuɗi. Gwamnatin jiha ta ce wa ciyaman da kwamishinan kasuwanci sun gaya masa cewa a tsaya cak. Saboda haka abu umarnin gwamnati a tsaya cak gurin nan, a dakata da karɓar kuɗin kowa. Ina fata wa kowa da kowa godiya. Wannan kasuwa tamu Allah ya ci gaba da ɗaukaka ta, Allah ya ƙaro mana baƙi, Allah su kuma wannan shugabanni Allah ya riƙo da hannunsu, Allah ya fidda shi kunya al'umma. Na gode, salamu alaikum.